Har yanzu ƙasar Amerika ta rasa yadda za ta yi ta gano yadda Jamhuriyar Musulunci ta naɗa bamabamanta na ƙarƙashin ruwa domin ta kunce su. Kuma har yanzu tana nan tana neman salon yadda za ta yi ta samu wannan bamabaman na ƙarƙashin ruwa wanda Jamhuriyar Musulunci ta girke su a bakin ruwan Hormuz da kuma wasu ɓangarori, wanda tun da aka fara faɗan nan ji suke yi kawai, gani suke yi kawai, ba su ga aikinsa ba, ba su ga aikin wannan bamabaman ba sai shekaran jiya da suka yi yaƙin dare. Sai shekaran jiya da Jamhuriyar Musulunci ta tarwatsar masa jiragen su sama da takwas, wanda kuma suka tabbatar da cewa wannan bama-baman shine aka yi amfani da shi aka wargazar musu da jiragen su. Kuma sun ga aikinsa, saboda guda ɗaya ne za a saki ga baki ɗaya sai ya yi bombing ɗin jirgi. Mun kawo muku yadda jiragen suka dinga tarwatsewa a tsakiyar ruwa kenan a shekaran jiya da daddare. To yanzu ƙasar American ga baki ɗaya ne ma take ta ga yadda za ta yi ta gano ta je ta tada wannan bom ɗin a ƙarƙashin ruwa, abin ya gagara. Jamhuriyar Musulunci kuma ta tabbatar wa America da cewa idan ta ga jirgin ƙasar yaƙin ƙasar America na ruwa ko kuma sojojin ruwansu sun yi ƙoƙarin dirawa ƙasar ruwansu ba, to su tabbatar da cewa za su taso sama gawaki ne. Kuma sannan za su kai mugayen hare-hare da duk jirgin da ya kusanto bakin ruwan Hormuz. Daman ba za su kusanto ba, saboda shekaran jiya sun ga yadda wannan bama-baman suka yi aiki. Tun da aka fara yaƙin na fa ba ya amfani da su ba sai shekaran jiya. Mun kawo muku bidiyon yadda jirage suka dinga tarwatsewa lokaci ɗaya sama da jirgi takwas, wanda alatilar jiragen sai da suka janye da gurin aka dinga bin su ana ragargazar su. To yanzu ƙasar America ba inda hankalin ya tashi, ba inda hankalin ya tashi irin yadda ta ga aikin wannan ɗan ƙaramin bom ɗin. To kuma yanzu nema take ta samu hanyar da za ta je ta banye wannan bom ɗin, ko kuma ta nemi hanyar da Jamhuriyar Musulunci za ta sunce bom ɗin, abin ya gagara. Ta ce yanzu ma aka fara, kuma tana jiran ƙasar America, kuma tana jiran jiragenta. Kuma sannan akwai gurare da dama wanda aka girke su aka sa su a ƙasar ruwa, sai lokaci yayi sannan za ta fito da su. Wato Jamhuriyar Musulunci fa ta iya, in dai mugunta ce akan makiya, ta riga ta shirya kuma ta riga ta gama da su. Kawai lokaci suke jira. Yaushe ne lokacin su taɓo ta sannan su gane wace ce ita? Idan ba su taɓo ta ba, ba za su taɓa ganewa ba, kamar yadda suka taɓa ta shekaran jiya ta fitar musu da shi na ƙarƙashin ruwa. Ashe ba missile ba ne, sannan kuma ba jiragen yaƙi ta tura ba, sannan ba jiragen sojoji ba ne. A'a, wannan hatsabibin bom ɗin ne mai kama da corona shine aka dinga sakar musu, yana zuwa yana bandame musu jiragen su, wanda lokaci ɗaya sai da suka asarar jirage sama da takwas wanda suka dinga bin su guri guri. To yanzu ƙasar America nema take ta ga ta sanya wannan bom ɗin, abin ya gagara. Kuma sun tabbatar da cewa idan za a saki jirage 1000, to za ta karar da su a bakin ruwan Hormuz. Jirage 1000 ba 100 ba, in dai za su zo su wuce kuma za su tunkari Jamhuriyar Musulunci ne, to za ta fara aiki da shi. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama.
Shugaba Trump na Amurka ya ce jiragen da ke ajiye na yaƙi na Amurka a gefen yankin Hormuz wanda suke tare bakin ruwoyin ƙasar Iran za su kama hanyar tafiya gida ba tare da ɓata lokaci ba, saboda kare bakin ruwoyin Iran da aka yi, wato blockade, zai ƙare nan ba da jimawa ba. In ba ku manta ba, ƙasar Amurka ta ce ta hana Iran fita da man fetur ko wani abu na amfani daga ƙasarta a bakin iyakokin ƙasar Iran ɗin gaba ɗaya, wanda hakan ya kawo gama tsakanin Iran ɗin da ƙasar Amurka, wanda Iran ɗin kuma ta ikirarin ba abin da yake hana ta wucewa, tana wucewa da manta tare da rakiyar dakarunta a sama, a ƙasa, a ruwa, wanda ƙasar Amurka tana kallo kuma ana wucewa. To amma yanzu shugaba Trump ya ce an ɗage ko za a ɗage, har yanzu ba mu gane dai abin da yake nufi kai tsaye ba, amma dai bayanan na nuna ba a ɗagen ba, zai ɗage nan ba da lokaci ba, saboda yarjejeniya na zaman lafiya tsakanin Iran da Amurka wanda an cimma matsaya, amma yarjejeniyan ƙarshe ba a riga an gama ba. Yanzu abin da ake jira kenan. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu ɗin shi, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode.
Bari ku tsaya da Allah, ku tsaya ku je. A'a, da Allah ku tsaya ku je. Bari ku je.
اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة. اللهم عليك ب PDP وسائر الجمعيات الكافرة.
اللهم اجعل هذه الأيام حجة لنا لا حجة علينا يا الله يا الله.
Kuma gida dan ubanka koma shege, shege mai macaccen zuciya.
A kori shege mai macaccen zuciya.